Za ku kalla kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Haba Alhaji, ya za ka ce haka? Yaron nan fa su fa suke kwacen waya fa a bayan layi fa. Kuma yaron nan an kama shi da wuka. Ya bi yarinya ya caccaka mata wuka, ya ƙwace mata waya. Kuma Alhaji kawai sai ka ce a sake shi? Haba. Ko dan dai ba yarka aka yi wa ba. To wallahi ba zan ba da belinsa ba. Ba wanda zai karɓe shi wallahi. Dole sai mun kai shi gaban alkali ya girbi abin da ya shuka. Wallahi. Don haka kakka sake kira na wai akan wannan kes ɗin. To ni kawai ba ku da abin nan. Komai sai ku zo ku shigar da abin nan. Ni za ka zo ɗauki kuɗi ka ce za ka.
Kurmin ido yadda aka so za ya faɗa, babu haɗi ɗanɗanon madara da gyaɗa. In ko ana da ra'uwa ta fara biɗa, in magana ɗaya ce sai a sake faɗa. Alkawari da cikawa ake ta biɗa, in wani ya karya.
Zan yi maka shaidu idan har ka gaya wa 'yan sanda yadda muka yi da kai, to matarka za ta mutu. Idan kai shiru, ka ceci kanka. Idan kuma ka yi magana, to ka jefa rayuwarka da ta ɗanka Jiniyo a cikin garari.
Mutanen fa ba su da imani, za su iya cutar da Jiniyo. Ina matuƙar ƙaunar Jiniyo fiye da yadda nake son komai a rayuwata. Zan iya yin komai don tserar da rayuwar Jiniyo. Zan iya ba da duk abin da na mallaka na ceci Jiniyo. Idan suka cutar da Jiniyo, ni suka cutar. Kai, in Allah ya yarda ma ba za su cutar da shi ba. Ba za su cutar da shi ba.
Wataƙil yanzu kana hanyar zuwa wajen 'yan sanda. Allah ya sa idan ka je ka gaya musu yadda muka yi da kai. Amma kar ka manta alƙawarin kashe matarka da ɗanka wanda ka fi so da muka yi ma.
Ka ƙara so?
Na ƙara so ranka daɗe.
Na san za ka yi mamakin dalilin kiranka a wannan lokacin ko?
Gaskiya na yi mamaki sosai, amma me dalilin kiran nawa?
To albishirinka, an gama tanka. Mun gama tanka ƙwarai kam.
An gama tata?
Ƙwarai. Ya daga kuma kai da ya kamata ka shiga ka cika da farin ciki ko abin nan, ko kuma dan dai ba abin nan, bari sa a kira ta. Lami! Lami!
Sa.
Zo.
Yes,
Da Allah matan nan, da Allah je ki zo da ita.
Okay, sir.
Ranka ya daɗe.
Na'am.
A ina aka ganta?
Me ya kai da hankalinka? Ka kwantar da hankalinka. Za ka ji komai daga baya, duk yadda aka yi dai za mu gaya maka.
Haka ne, amma ranka ya daɗe. Wallahi na matsa na je yadda aka yi aka same ta ne.
Kakka damu. Cool down. Ka sa natsuwa, za ka ji komai, duk za mu yi maka bayani. Ai aiki ka kawo mana ai. Dole mu yi maka aiki.
Haka ne ranka ya daɗe.
Eh.
Amma lani so nake na ji a ina aka same ta kuma ya aka yi aka same ta.
Za ka ji kai, ka gode wa Allah ma da Allah ya sa muka same ta da ranta. Kai farin ciki. A raye take, eh. Yawwa. Aha. Gata.
Alhamdulillahi. Allah na gode maka. Ashe da mijina yana raye? An so a raba mu Allah bai yi ba. Abban Jiniyo. Ashe zan sake ganin ka? Thank God. Abban Jiniyo. Na zata mun rabu rabuwa ta har abada.
Oke, da wa kike ne wai?
Ban gane da wa nake ba. Da kai nake mana.
Yarinya, ki buɗe idonki da kyau ki kalle ni. Ba ni ne wanda kike nufi ba.
Ido na a buɗe yake mijina. Zainab ɗinka ce dai a tsaye a gabanka.
A'a. In dai idonki a buɗe yake, to tabbas hankalinki baya tare da ke.
Me yasa kake tunanin hankali na baya tare da ni?
Eh, idan har hankalinki yana tare da ke baiwar Allah, wannan kalaman da kike furtawa bai kamata ki furta a kaina ba, saboda ban san ki ba.
Haba.
Shut up! Tun wuri ki nemi hankalinki ku daidaita ke da shi. Wannan shawara ce na baki.
Haba Abban Jiniyo. Ya ma kake nuna kamar baka san ni ba gaba ɗaya?
Abban Jiniyo kuma? Kin ga ni ban san ki ba fa.
Kamar ya baka san ni ba? Ni ce kuma yau baka gane ba? Ni ce fa matarka Zainab Wakili.
Ha? Yalla bai. Dan girman Allah ka taimaka. Ka raba ni da wannan baiwar Allah. Ban san ta ba, ba matata bace.
Kaga, Naziru zauna. Ke ma baiwa Allah zauna. Idan wannan ka ce ba matarka bace, to wace ce taka?
Tabbas wannan ba matata bace. Saboda asali ma ban san ta ba, ban taba ganin ta ba sai yau.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ranka ya daɗe. Sun haukata min shi. Wallahi ba a cikin hankalinsa yake ba. Abban Jiniyo, ni ce fa matarka. Duk duniya baka da wata mata sama da ni. Ni ce matarka ƙwaya ɗaya, ni ka biya sadaki na.
Ƙarya kike yi. Ni ba mijinki ba ne saboda ban san ki ba.
Yallaɓai, dan girman Allah ku taimaka min. Wallahi mijina ne kuma ina son sa, ku dawo min da hankalin shi. Wani irin asiri aka maka har ya ɗauke maka hankali daga kaina? Me aka yi maka aka raba ka da ni? Waye ya shiga tsakaninmu?
Ki haƙuri, komai zai daidaita insha Allah.
Kai da kuka tara hanya kuke ƙwace wayoyin mutane. Za ka gaya muku ko sai na tursasa ka?
Wallahi yallaɓai, ni ban ƙwace wayar kowa ba.
Ya aka yi aka muku da gurin da ake yin kwacen?
A yallaɓai, hanya ce ta biyo da ni, ta nan nake dukewa in zan yi Jamaika.
Kaga. Kar ka manta, lokacin da muka ɗauki statement ɗinka, ka ce ɗaya daga cikinsu abokinka ne. Ko su kake kare na mana hankali? Ka gaya min gaskiya, idan ba haka ba, ina da hanyoyi da dama da zan sa ka amayar da abin da yake cikin ranka.
Yallaɓai, dan Allah ka yi haƙuri ka bani belin yaron nan.
To, ok, saboda ba yarki aka caka moƙa ba ko yar uwarki, shi sa yake cewa a yi haƙuri ko? Kamar ta da shiru.
Yallaɓai, yaron nan ya ce ba da shi ba ne ba, kawai hanya ce ta ritsa da shi, ya je gurin aka kama da shi. Yallaɓai, na tabbata inda a ce da shi aka yi da zai gaya maka gaskiya. Hanya ce ta ritsa da shi, yallaɓai.
Kin ga malama, ki zuba ido kawai ki bin mu. Muna nan da ki sai ya faɗi abin da ya faru.
Ni gaskiya na goga ma ofisa shine.
Ya sunan sauran abokan naka?
Horo ne da na ƙauye.
Ba, gani.
Kin ga, ina zuwa. A ina za mu same su?
Yallaɓai, don Allah ka yi haƙuri.
Kin ga, babu wani ɗa a doron duniya da yake wannan garin da zai aikata rashin gaskiya in ƙyale shi kowane ne. Kuma idan kika sake magana, wallahi sai na kulle ki. Kai, ina za mu same su?
Yallaɓai, don Allah a bani belinsa.
Kin ga Lami, zo ki fita da ita.
Tashi mu je. Mu je mana.
Kin ga, ki kulle ta. In kin kulle ta ki dawo nan, ina son ganin ki.
Okay.
Kai, za ka faɗa min gaskiya ko ba za ka faɗa ba?
Allah ranka ya daɗe, da ni aka yi gadin nan da na goga ma, ba da ni aka yi ba, shi ya sa ma ka ji ban goga ma shi ne. Bayan da za a yi gadin nan da ni in ƙi goga ma ranka ya daɗe, saboda ni na san yadda kuke. Kasusu haya ana gaya musu gaskiya.
To shikenan.
Ranka ya daɗe. Wallahi mijina ne. Ina son sa kuma yana sona kamar yadda na gaya maka a baya. Yau ne kake cewa ba matarka ba? Ni kake cewa baka sani ba? Ni kake cewa baka taɓa gani ba? Da na san da zuwan wannan ranar, da na roƙi mutuwata tun kafin wannan ranar.
Ya isa, ya isa haka, baiwa Allah.
Ko ma me yanzu za mu warware komai da komai.
Yallaɓai, wallahi abin da wannan baiwa Allah take faɗa ƙarya take yi. Ni ban san ta ba, ban taɓa ganin ta ba, na gaya maka.
Kuna ji na? Ina so ku bani haɗin kai domin shawo kan wannan matsalar taku.
Yallaɓai, ka gane abin da nake so da kai, wallahi abin da nake gaya maka gaskiya ne, abin da take gaya maka ƙarya ne. Ni ina da hujja cewa wannan ba matata bace.
Me hujjar taka?
Wallahi ni matarsa ce. Yau shekarar mu 9 da aure. Muna da ɗaɗa namiji. Ya sa sunan mahaifin shi, muna kiran shi da suna Jiniyo.
To, gashi nan, the same abin da ka gaya min rayuwar matarka ɗin da ka bani labari, the same ita ma abin da ta maimaita kenan. Da haka a nan ta fi ka gaskiya wallahi.
Haba yallaɓai.
She's more straightforward than you, wallahi.
Haba yallaɓai. Dan ta faɗi haka shine ko za ka ce ta fi ni gaskiya?
To, me hujjar ka to?
Yawa, ina da hujja. Ai da na zo na kawo muku hoton matata. Saboda haka wannan ba matata bace. Ba matata bace.
Eh, haka ne, ƙwarai kam. Wannan ne?
Eh, shine. Shine hoton da kawo maka.
Ina hujjar ka ne da kai tana sane.
Ta ita ce ai, ko ba ita bace?
Sannu hankali ido gani.
Gashi. Ko ba ke bace a nan?
Ni ce.
Kai mijinta ne.
Ita ce dai, the same person ne, ko ido na ne? Ta fi ka gaskiya na gaya maka. Kaga, ku tashi ku je gida, in kun je can kwa sasanta tsakaninku.
Ka yi haƙuri, zan goga ma gaskiya.
Faɗa min gaskiya.
Mu ma ƙwace wayar, ni na ƙwace wayar yarinya.
Waye suka mata wuƙa?
Ni ne nan.
Ina wayar ta take?
Tana hannun woro.
Ina zan su horon suke?
Ban san inda suke ba.
Kai. Kai. Duk rashin kunyarka na fi ka rashin kunya. Za ka gaya mana inda suke koko sai na shigo na ragargaje ka? Wallahi in ba ka gaya min ba da kaina zan shigo in yi hukunci a kanka kuma sai ka faɗa. Suna ina? Ba da kai nake ba? Barki. Barki!
Ɗan ɗan tsaya. Suna bayan badala, a nan suke gado. Gani za a naɗe a sa lalle. In ba kowa sai na ba shi wuta na fito ba zai yi mu ta ci. Kai wannan ƙasan ka isa kare nan hankali.
Hujja, hujja, hujja. Waja, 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 waja na samu.
Wannan shiri da kuke kallo, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Gari ya waye, kowa ya fito neman abincinsa. Ni kafinta ne, ina aikina cikin kuzari. Ni maƙeri ne, ina aikina ba tare da wata fargaba ba. Mu masu bugu ne, muna yin aikinmu cikin kuzari da annashuwa. Ni mai walda ne, ina aikina cikin armashi. Ni bakanike ne, ina aikina cikin kuzari da jin daɗi. Ni mai sai da nama ne, ina yin aikina cikin walwala da jin daɗi. Ko kun san madarar Rizoli Creamer ita ce sirrin duka waɗannan nasarori?
Rizoli Creamer ita ce ta ƙwarai.
Rizoli Creamer
ita ce zaɓina.
Kuma ku nemi taku idan kuna son ku kasance cikin nishaɗi da annashuwa. Rizoli Creamer ita ce ta ɗaya.
Wai waye ne? Kai, Allah ya sauke. Wane ne? Na zuwa.
Barka dai.
Barka za.
Kin ga na manta aibin kuma. Yawa.
Amma fa gidan
Bismillah. Assalamu alaikum.
Haba. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Bismillah ku. Ina nan ni har na fara gajiya da jira.
Ayya.
Ita tana ta kicin ana ta abun da. Amarsu?
Ai ga aibin.
Masha Allah. Kai.
Habibi.
Na'am.
Ka ga abin da na gani kuwa?
Ni ma kan in ce kin ga abin da na gani kuwa?
Yaya? Gida yayi kyau ko?
Gaskiya gida yayi kyau.
Masha Allah. Wannan shine aikin Gilos Deco.
Gilos Deco dai? Kwarai da gaske. Gilos Deco.
Gilos Deco su ne lamba ɗaya wajen kankaro hasken gini, wajen fenti ko POP. Za su yi maka gini gida na ƙawa da ban sha'awa.
Gaskiya ne.
Gilos Decoration Global Service Nigeria Limited.
Sun ƙware wajen iya finishin na gida.
Kamar pillars, waterfalls,
All design da kuma POP design kowane iri.
Tabbas idan kana so a yi maka finishin na gidanka
ya zama na daban da na kowa.
Sai kamfaninmu na Gilax kaga an maka fenti na gidanka kala-kala.
Ta yadda kowa ya kalla sai ya yaba.
To ka nemi Deluxe Deco domin kecare ni.
Gilos Decoration mu ne lamba ɗaya.
Gaskiya ne, inda maganar finishin na gida hake. Gilos Decoration Global Service Limited su ne ƙarshe. A kammala ma gidanka a yi maka finishin na gani na faɗa kamar a ƙasar Turai. Babban ofishinmu na nan a garin Abuja, a Bore Suleiman Mechanic Village Abuja, ko kuma garin Kaduna, Kano, Lagos, Gombe, Maiduguri, Enugu, Cross River, Mina da Taraba. Ku kira wa'annan nambobi da ke kan akwatunan kallon ku domin kasuwanci. Gilos Decoration masu ƙure adon gida.
Al-Yusra Islamic Medicine tana ta kira don karɓar magani inda an sha jinya tana warkewa.
Assalamu alaikum al'ummar duniya. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki. Kamar yadda kuka sani, sunana Dr. Muhammad Sani, shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal Services. Cibiyar da muke bada ingantattun magunguna a bisa bincike na littattafan addinin Musulunci da kuma research na kimiyya. Cibiyar mu ta Al-Yusra muna ƙara inganta muku magungunan mu domin samun sauƙi gurin karɓar su. Za ku iya ganawa da likitocinmu ta wa'annan lambobin.
Jume, hai tashe ta ji labari yanzu Al-Yusra.
A'a ko.
Hai tashe za ta tashi yanzu za ta kai ta.
Allah.
Hai tashe tashi wallahi tallahi maganinta da inganshi kuma da araha.
Ina masu fama da cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam, ma'ana cutar HIV. Mun ƙara inganta muku magungunan mu wanda mutum zai yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci a warke da izinin Allah. Wannan shine maganin cuta mai karya garkuwar jiki wanda za ka yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci ka rabu da wannan laluran cikin ikon Allah. Kamar mu ɗora mutum kan maganin cutar HIV, muna gwaji mu gane adadin ƙarfinta a jikin mutum kafin mu ba shi magani ya yi amfani da shi. Mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani don gwada ƙarfin cutarka kafin mu ɗora kan maganin da ya dace. Kamar yadda kuka sani, ana bada kaso 50 gurin karɓar magani, daga baya idan mutum ya warke daga wannan lalura zai ciko mana raguwa a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma. Ina masu fama da matsalar ƙanƙancewar gaba ko kuma saurin inzali. Mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani wanda za mu gwada ku mu ɗora ku kan magani da izinin Allah. Masu fama da matsala ta istimna'i, over masturbation, wasa da al'aura domin biyawa kai buƙata. Wannan shine masturbation sachet wanda za a yi amfani da shi a samu waraka duk wani matsalolin da ka san yayi farma a jikinka, kankancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa, kasala ko yawan bugun zuciya ko kuma rauni gurin iyali, ku neme shi, ana samun dacewa da izinin Allah. Kada ku manta, cibiyar mu ta Al-Yusra har yanzu muna nan kan bakar mu na wajen yi wa mutum gwaji kyauta da izinin Allah kamar yadda kuka sani. Ina masu fama da matsalar rauni gurin iyali, ma'ana saurin inzali. Ina masu fama da matsalar tsinkewar mani, ma'ana low sperm count. Muku wannan ingantaccen maganin mai suna Low Sperm Booster. A cikin sati 2 yake aikinsa da izinin Allah. Ina masu fama da matsalar hepatitis type A ko type B ko type C ko Ko kuma masu fama da ciwon koda ko cutar asma. Masu fama da matsalar ulcer, ku yi ƙoƙari ku mallaki wannan sachet domin rabuwa da wannan lalurar ta ulcer da izinin Allah. Ina masu fama da matsaloli wanda bai san me yake damun su ba. Kamar yadda kuka sani, cibiyar mu ta Al-Yusra ba ma tsawalawa duk wanda ya zo neman taimakon magani. Za ku samu babban ofishin mu a cikin garin Kano, za ku same mu a Maiduguri, za ku same mu a cikin garin Kaduna, za ku same mu a Sokoto, za ku iya samun mu a ƙasar Nijar, Maradi da cikin birnin Niamey. A ƙasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. A ƙasar Chadi za ku same mu cikin birnin N'Djamena. Haka zalika a ƙasar Kamaru za ku same mu cikin Garwa da cikin Duwala. A ƙasar Libya za ku same mu a cikin Tripoli da Misrata da Sabaha. Mutanen Saudi Arabia za ku iya samun mu a cikin garin Makka. Mutanen Algeria za ku same mu cikin Tamanrasset. Mutanen Togo, duk inda kuke a faɗin duniya, saƙonku zai isa hannunku cikin aminci da girmamawa.
Dahir Curry takamar mu ita ce inganci abun girki kowane iri ne. Dahir Curry, farin cikin masu gida.
Wannan shiri da kuke kallo, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Waja, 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 waja.
Hujja, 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 hujja.
Ke baki bace Lare a gidan gwamma ba?
Ni ce.
Dama ina neman ki. Ina da kes da ke na kayan sata da kika siya. Da aka kama kin siya.
Sa, DPO na son ganin ka.
Ina zuwa.
Okay.
Zan dawo gare ki.
Kanka ake ji, wannan abin da kai ba zai taɓa bani tsoro ba. Kayan sata yanzu muka fara siya, tunda dai muna samun wanda za mu ci.
In ma wani mugun abinci a gudu, in Allah ya da mugun nufi sai dai faɗa kanki.
Ni kake jifa da wannan munanan kalaman, Abban Jiniyo?
Kai. Wannan maganar ya isa haka. ASP, abin da nake so da kai. Wannan za ka je da Allah nan gidansu da wannan mutumin da wannan matar. Idan ka je, ina so ya nuna hujja da za ku gane cewa wannan matarsa ce ko ba matarsa ba ce. Da Allah idan zai bada wannan hujja, komai ku min rikodin ku zo min da shi.
Okay sir. Tashi mu yi.
Yallaɓai, wallahi mijina ne. Yanzu fi sabillahi sai an
Ke ba a sayin sa a nan gurin.
Ku je, ku je, ku je, ku je, ina da abubuwa gabana don Allah.
Ku ce mu je.
Na fahimta akwai wani ɓoyayyen sirri. Sai da hujja a komai.
Kai yaya, mu je mana. Ina ta jiran kun mu tafi, kun zo kun tsaya kuna.
Yalla bai, yalla bai, wannan ba za ta shiga mota ba. Ban yarda da ita ba, ban san ta ba za ta shiga mota ba.
Kamar ya ba ta shiga mota ba? Ba matarka ba ce?
Matata a ina? Kai ma ka yarda kenan? Ba ta shiga mota ba wannan, sai a nemi mota da ta shiga.
To shikenan, shikenan, ke mu je ki shiga mota ta ni. Mu je, mu je, mu je. Wuce mu je. Mu je.
Wallahi sai dai ta shiga mota, amma wannan ba za ta shiga mota ba wallahi. Kan me za ta shiga mun mota?
Zitawa. Zi kenan. Ya na kin tsaya kina ta karewa gidan kallo kamar baki taɓa zuwa ba?
Ba komai.
Kin ga, ki saki jikinki. Yau babu kowa a gidan nan daga ni sai ke sai Allah.
Da gaske?
Da gaske mana.
To ina mutanen gidan suka je?
Kin ga, ki zo mu shiga daga ciki zan miki bayani.
Kar ka min ƙarya fa.
Na taɓa miki ƙarya ne?
To kuma sau nawa?
To ba zan ƙara ba. Zo mu shiga daga ciki.
Sai dai in ba kai ba ne.
Wace ce wannan da take rantsuwa da Allah cewa ni mijinta ne? A ina take? Me take nufi? Ko ma dai wace ce? Ƙarya take, ba maman Jiniyo ba ce. To amma me take nufi da ni? Ban san me ta taka ba da take rantsuwa da Allah cewar ita matata ce. Ba sa kama da maman Jiniyo kwata-kwata. Amma abin da yake bani mamaki, wace hujja take da shi na cewar ni mijinta ne?
Zi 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 tawa. Kaki. Ikon Allah.
Ina cash ɗin da muka da kai?
A'a. Na adana miki mana, suna nan, in zaki tafi zan baki.
Ba ni su. In ji su a hannuna.
Zi baby kenan. Ni na rasa yaushe rashin yadda ya fara shiga tsakanina da ke. Ha!
A'a, ni ban yadda da kai ba. Ka san an ce ɗinyar makaho ta nuna a hannunsa.
Kai, zi kenan. Na rasa yaushe rashin yadda ya fara shiga tsakanina da ke. Duk abin da na gaya miki ba kya yadda.
To ai kai ɗin ne ba abin yarda ba. Domin ko idan kai magana 12, guda ɗaya ne mai kyau. Sauran ko da aka san haka ne.
Dama haka kika ɗauke ni?
Dama can haka kake.
Amma gaskiya zi baki min adalci ba.
Au, dama haka ma zaka ce? To ka bar ni da Allah mana.
Ba zan bakki da Allah ba, na san yadda zan yi da ke.
Wai ni kan na tambaye ka.
Ina jin ki.
Kaddara yanzu a ce na mutu a cikin ɗakin nan. Ya za ka yi?
Kai. Wallahi Zizi kina da matsala. Me ya kawo maganar mutuwa kuma?
Ya kuma haka? Daga tambaya?
Yanzu saboda Allah me yasa zaki min wannan tambayar? Ki tambaye ni wani abu daban mana.
To menene a ciki? Ko yafi so nake na ga ƙwazonka.
In Allah ya yarda ma ba za ki mutu a ɗakin nan ba.
Matsoraci kawai. Wayo Allah.
A'a. Ke, ya daga dariya kuma?
Cikina ne in ji yana murɗawa.
Cikin ki kuma?
Inna lillahi wa inna.
A'a. Zi. Ke fa kin fiye wasa wallahi, wannan ba wasa ba ne. A'a. Me ne ke?
Ka bani ruwa.
Ruwa.
Ruwa. Wayo cikina. Wai.
Zi. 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 Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kafa magana yarinyar nan ta tabbata. Zi. Zi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Zi. Zi baby. Zi baby. Zi baby. Zi baby. Raji'un. Zi. Zi.
Hello?
Duk abin da zaka gaya police kamar mu ka gayawa.
Ina bai ban fahimce ka ba.
Don haka ina so ka haddace duk wani abu da zaka gaya musu, don zai iya zama hujja a kanka. Ba umarni zan baka ba, shawara ce kada ka gaya wa 'yan sanda makamancin abin da ya shafe mu. To idan kuma ka faɗa zai dawo kunnu.
Ba zan faɗa musu ba, ba zan faɗa ba.
Magana ta ƙarshe kuma, mun gaji da matarka, mintuna 10 kaɗai muka baka, ka kawo mana miliyan 50 ka karɓe ta. Idan kuma ka ƙi, to za mu aika ta lahira.
Wallahi ba ni da miliyan 50, ba ni da ita wallahi.
Ƙarya kake, mun san ka farin sani ba, mun san kana da fin miliyan 50. Babban ɗan kasuwa ne kai, ka baiwa miliyan 100 baya. A cikin duk sa'anninka babu wanda ya fi ka kuɗi. Haka ne ko ba haka ba? Da Jiniyo muka kama, muka ce miliyan 100 za ka bamu, da sauri za ka bayar. A saboda matarka ce shine za ka yi mana musu? To lallai ka shiga taitayinka.
Hello? Hello?
Barista, sannu da zuwa.
Yauwa Hajjaju, ya gida, ya komai da komai?
Lafiya lau. An sha Abuja.
An sha Abuja kam gaskiya.
Barista, ka ji abubuwan da suka faru a zaman kotun da aka yi ko?
Na ji, wallahi na so a ce ma ina nan da aka yi komai, amma wannan tafiyar da na ita ta jawo ban san me ake ciki ba.
Haka ne, yanzu ma na kira ka ne akan wannan shari'a.
Ok, to ina jin ki Hajiya.
Kai ne lauyan mijinmu. Tun daga kan dukiyarsa da duk wani kadarorin da ya mallaka da kuma dukkanin takardunsu, kana da masaniyan komai. Ka san shi ciki da waje, bai taɓa yin wani abu ba tare da saninka ba.
Of course yes. Alhaji baya yin abu ba tare da sanina ba, kuma baya yin abu ba rubutacce ba ko da wata ƙwaƙƙwarar shaida. Kuma mostly idan aka yi abun zaki gan shi an yi shi a rubuce da sa hannunsa, shi ma yana da kwafi, ni ma ina da kwafi.
To har yanzu Hajiya da 'ya'yanta suna nan akan bakansu.
To ai Hajiya an gaya miki wahalar da kansu suke. Sabida babu wata tartibiyar shaida da Alhaji ya bari cewa ya mallaka wa Haidar gidansa. Kin ga ko ai is baseless, shirme ne.
To amma duk da haka su sun dage cewa ya mallaka masa.
Ah, to Hajiya me hujja?
Ban san hujjansu ba.
Ai ba su da wata hujja. Kawai rashin son zaman lafiya ne wallahi da tada fitina.
Kada mu yi saurin cewa ba su da hujja. Wataƙila idan aka zo gabatar da hujjoji, su gabatar da hujjar da suka dogara da ita.
Hajiya, in gaya miki gaskiya, wallahi ba su da wata hujja da za su iya gabatarwa a gaban kotu har su gamsar da kotu. Babu.
Barista Sagir.
Ina jin ki Hajiya.
Kai ne hujjata da na dogara da ita a gaban alƙali. Kai kaɗai zan gabatar na yi nasara a kansu. Don Allah ka ba mu haɗin kai.
Ki kwantar da hankalinki Hajiya, kada ki damu. Kin ji?
Shikenan. Na ba lauyata namban ka, za ta kirawo ka saboda akwai maganan da take so ku yi.
Alright, to Hajiya babu matsala. Hope you expect you.
Na gode.
To ba matsala Hajiya.
Hujja, hujja, hujja.
Waja, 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 waja na samu.
Wannan shiri da kuke kallo, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Baba Dan Audu, ba ka ƙoshi ba ne kake ɗaukar wa yaro tsokar nama?
An kai ka san abincin naku ne gidan masu kuɗi, ɗanɗanon nasa daban ne.
Kawu Ɗan Audu, ba zancen gidan masu kuɗi ba ne ba, daɗin daga sinadarin ne.
Ikon Allah. Wannan wani irin sinadari ne da Allah?
Dahir Spices shine sirrin girkin kowace 'ya mace.
Sai Dahir Korin har ki ɗan san uwar gida.
Shi ne ɗanɗanon da yake Yana kowane irin girki ba ya kashe kuɗi ba.
Sai ta zuciyar mai gidanki da sinadarin girki na Dahir Curry. Dahir Curry. Nemi naku a yau.
Dahir Spices.
Shi ne sirrin gida.
Mafi mishkila.
Girki ya sa kamshin girki sai Dahir Curry har ki ɗan san uwar gida.
Alamin Islamic Center kuje tabbas suke gaba.
Assalamu alaikum jama'a, sunana Ummi Muhammad Sani, wacce aka fi sani da Ummi Karma.
Assalamu alaikum, sunana Aminu Suleiman, shugaban cibiyar Al-Amin Islamic and Herbal Medicine, cibiyar da ta shahara wajen kawo muku ingantattun magunguna bisa tsarin addinin Musulunci. Musamman wannan maganinmu da ya shahara, wato Masturbation Flush Out. Wannan magani yana maganin cututtuka da dama da suka shafi al'aurar ɗan adam, wanda duk matsalar da ya haifa maka, kama daga kan ƙanƙancewan gaba, fitan farin ruwa, rashin sha'awa, saurin inzali, ƙuraje, wasu ma tana kai su hatta ga matsalar rashin haihuwa, sun yi sun yi ba su samu biyan buƙata ba. Idan ka san ka aikata istimina'i, ka zo wannan cibiya ta tanadar maka wannan maganin da za ka yi amfani da shi tsawon sati 2, in Allah ya yarda za ka samu biyan buƙata. Ina mutane masu fama da matsalar hepatitis, wato hepatitis B ne da kai, C ne, A ne, wannan cibiya ta tanadar maka ingantaccen maganin da za ka yi amfani da shi. Ina mutane masu fama da matsalar hawan jini, suga, ulcer, sikila, ku garzayo wannan cibiya ta Al'amin.
Ina mata masu fama da matsalar sanyi, wato infection.
Wata za ka same ta ya haifar mata da matsaloli kala-kala irin su fitan farin ruwa, rashin sha'awa, rikicewar al'ada, ƙuraje, kai wata ma hatta yana kai ta ga matsala ta rashin haihuwa.
Ku garzayo ku zo wannan cibiya ta mu ta Al'amin. Insha Allahu za ku samu biyan buƙata.
Ina mata masu fama da jinnu, wato shafar aljanu, wata za ka ganta shekarunta sun ja amma ko mashinshini babu, an rasa gane kan matsalar. Wannan sharri ne na jinnul ashik. Wannan cibiya ta tanadar muku maganin da za ku yi amfani da shi, in Allah yadda za ku samu biyan buƙata. Ina masu fama da matsalar cutar HIV? Haƙiƙa cutar HIV na da magani, sai dai kai ne baka san maganinta ba, saboda Ubangiji babu cutar da ya saukar sai da ya saukar da maganinta. A saboda haka ne a kullum muke yi wa manya-manyan malamanmu godiya bisa jajircewa da yin nazari da bincike, inda suka binciko mana sahihin maganin da za ka yi amfani da shi, in Allah ya yarda za ka rabu da wannan matsala.
Babban ofis ɗin yana nan a Kano, Na'ibawa Zaria Road, a Top Plaza opposite Taj Bank. A birnin Kebbi kuma muna nan a Rafin Atiku a Royal Plaza, shagon mai namba 10. A Suleja kuma muna nan a General Hospital, Pass and Garden.
Ina mutanen Nijar, za ku iya samun mu a Niamey, Agadas, Difa, Tawa da kuma Maradi. A Agadas muna nan a Rocin Kare kusa da masallacin Larabawa. Mutanen Libya za ku iya samun mu a Tripoli, Misrata da Sabaha. Mutanen Ghana za ku iya samun mu a Accra. Mutanen Kamaru za ku iya samun mu a Duwala, Ngaoundéré da kuma Yawunde. Wannan cibiya ba ta tsaya nan ba, za ta iya aika maka maganin ka duk inda kake cikin aminci da ikon Allah.
Ya haka? Wallahi ba zan iya ba, na gaji wallahi.
Ka ihe mere ji na-arahụ ụra ebe a? Ejiofor, ka ị na-eme ebe a? Lekwa moto m gbiri kemgbe. Ị chọghị ịrụ ya?
My body dey pain me.
Ebi ń pààyàn fa. Ẹ jọ̀ọ́, ẹ má bínú, rẹ̀ mí. Ẹ má dara yín láàmú, mo lóògùn ẹ̀ mọ́ ń bọ̀.
Da Rizoli Cafe nake samun kuzari, shi nake rikewa na je duk inda zani. Rizoli Cafe ku sha ku samu kuzari, bani da kasala ganda ba ta riƙe ni. Ga Rizoli Cafe manya ku sha, ga Rizoli Cafe yara kuma ku.
Ah! Rizoli Cafe ọ maka. Rizoli Cafe ịṅụọ ya na-enwukwu mgbu, ịrụcha ọrụ ugbo ịpụta ị nwere onwe gị nwee chim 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 chim.
Èmi ò lè fi Rizoli ṣeré o.
Ó dáa, ó máa ra yá gágá.
Rizoli Cafe.
E ɓeyda sembe ɓandu.
Rizoli Cafe.
Da gaske yana ƙara kuzari.
Sannan kuma ga daɗi a baki.
Cafe ku sha ku samu kuzari, bani da kasala ganda ba ta riƙe ni.
Rizoli Cafe.
Dama ina. To ke kina da ulcer amma maimakon ki je inganci.
Magungunan su ingantattu ne, kina sha zaki jikin samu.
Assalamu alaikum masu kallon mu. Yau ga mu da mashahuri dakta daga Inganci Islamic Herbal Center. To dakta, ni da masu sauraron mu za mu so mu ji abin da cibiyar ta ƙunsa.
Sunana Dr. Kabiru Usman, cibiyarmu ta Inganci ta ƙware ta goge wajen ba da maganin istimina'i, wato wasa da al'aura.
Lokacin auren ya matso kusa.
Malam, ni na kasance ina aikata istimna'i. Kar mu zo mu yi aure a samu matsala, kuma an ce yana hana haihuwa.
Saurin inzali da kuma low sperm, hakan yakan iya jawo rashin haihuwa.
Amma dai kun yi farar dabara, domin daga kallon ku na iya ganewa irin ilimin da Allah ya bani, kuna ɗauke da ciwo na istimna'i. Wannan ciwo na istimna'i yana iya jefa muku illa a cikin auratayya.
Yanzu malam, menene mafitar mu?
Duk inda za ku je, mafitar ku ita ce Inganci Islamic Medicine.
Ina masu fama da sanyi kamar ɓangaren sanyin mara ko sanyin infection ko gloria. Ina masu fama da diabetes, ma'ana ciwon suga. Ina masu fama da liver hanta type A ko B ko C ko LCC, ma'ana liver cancer chronic.
Kamar cutar HIV, wane irin tanadi al'umma kuka yi musu?
Allakanu malik allakanu, allakanu fauka allakanu. Wannan ana shan su tsawon sati 6 ne in dai mutum yana da HIV, da yardar Rabbul Izzati zai warke. Domin ma anzalallahu da'an illa ma anzala lahu shifa. Allah subhanahu wata'ala bai halicci cuta ba har sai da ya halicci maganinta. Maganinmu ba mu ke ba, Allah ke yi, amma muna da sanadi mai ƙarfi.
Wannan cibiya ta ƙware wajen ba da magungunan haihuwa.
Wani irin magani ni ya kamata a bani? Lallai ingancin inganci ce, kar ku sake a baku labari.
Ga masu neman babbar ofishinmu, muna cikin garin Kano,
Garin Abuja, a jihar Sokoto. Za ku sami ofishinmu a jamhuriyar Nijar, Maraɗi.
Kwadebar, Ghana,
A Libya za ku same mu a Tripoli.
Cameroon.
Ku nemi Inganci Islamic Herbal Center.
Muna gabatar muku da ingantattun magungunan gargajiya da Inganci Herbal Medicine.
Inganci Herbal Medicine ƙwararru ne wajen magani. Ƙasashe daban-daban mun zaga don ba da magani. Ku neme mu za ku samu sauƙi da yardar Ilahu.
Wannan shiri da kuke kallo, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Hujja, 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 hujja. Hujja, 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 hujja.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Idan mutanen suka kama Jiniyo, ya zan yi kenan? Ina zan sa kaina? Kai, insha Allah hakan ma ba za ta faru ba. Ya Allah ka ba su iko su yadda suke so.
Yallaɓai. Menene wannan?
Ba komai, kayan wankin yallaɓai.
Yallaɓai, kamar gawa ce a ciki ba.
Yallaɓai, ba komai a ciki, kayan wanki ne kawai.
Malam, in ba gawa bace to menene wannan a nan gurin?
Ba komai.
Me ya faru? Ya naga kaman ka firgita, tunanin me kake?
Allah wai tunani ne kin mutu.
To da na mutum sai ya akai? Me ya faru?
Wai na lulluɓe ki. Na fita da gawarki. Saura kaɗan na fitar da ke daga cikin gidan nan. 'Yan sanda suka zo suka kama ni.
To kaga yanzu shikenan. Tunda har ka samu mafita, ko yanzu zan iya mutuwa.
Wai Zi, dan Allah dan Annabi, me yasa ke bakin ki baya furta alheri ne? Eh?
Yanzu dan girman Allah menene abin da na faɗa wanda ba alkhairi ba?
Ni fa tunda muke da ke Zi, wallahi ban taɓa ji bakin ki ya faɗa alheri ba. Sai mummunan fata wanda zai tada hankali. Dan Allah dan Annabi Zi, na roƙe ki, ki dinga sanin abin da zaki faɗa.
To.
Ina zuwa.
Malam, kai muke jira fa.
Malam Shitu, ni fa idan har zan zauna da mutum ban tayar masa da hankali ba ko kuma ban yi masa abin da zan tsorata shi ba, wallahi ko kaɗan bana jin daɗi. Domin gani nake kamar ban ci ribar zama da mutum ba. Bari in ƙara maka da wani, Malam Shitu. Ni fa da in zauna da mutum ban tayar masa da hankali ba, wallahi tallahi gara ₦100,000 na su zube.
To ko in dai haka ne, Allah wadaran wannan zuciyar take Zi. Sai ka ce ba musulma ba?
Kamar ya?
To wallahi kina da buƙatar ki koma makarantar Islamiyya a gaya miki hukuncin wanda yake tayar da zuciyar musulmi.
Ai ba ni kaɗai ba, kai ma kana buƙatar ka koma Islamiyya.
To ni me zai mayar da ni makarantar Islamiyya? Eh? Bayan ni ba na rayuwa irin taki. Kalau nake zama da kowa.
Kai ko kake buƙatar ka koma domin kana buƙatar malam ya tunatar da kai. Menene hukuncin mutumin da ke kawo mata cikin ɗakinsa?
Kinga. Kina da matsala Zibebi wallahi. Yanzu dai mu wannan maganar. Amma dai kwana zaki a nan ko?
Ni fa ko awa ɗaya ba zan ƙara a cikin ɗakin nan ba.
Awa ɗaya taki ko awa ɗaya tawa?
Awa ɗaya ta bugawar agogo.
Ni gaskiya bara ki ji, awa ɗaya ta yi min kaɗan. Domin akwai abin da nake so in raɗa miki.
Ina da
Ban san ko waye ba. Wai waye wannan ne? Wai waye wannan ne?
Ko da mai gidan ne ya dawo.
Kinga, kwantar da hankalinki. Ko ma shine ba matsala. Ina zuwa. Waye?
Mu ne, ka buɗe Malam Shitu. Ku shigo, shigo.
Shigo ciki. Yallaɓai, lafiya ko me ya faru?
Lafiya kalau, ba komai Malam Shitu.
Amma na ganka da 'yan sanda?
Ka kwantar da hankalinka, wannan ba matsala bane.
Yallaɓai, ta ya hankali na zai kwanta? Na ganka da 'yan sanda kuma ba na san hakan bai taɓa faruwa a cikin gidan nan ba.
Malam Shitu, na gaya maka babu komai, wani abu zan nuna musu. Yallaɓai, mu je ko? Yauwa.
Ku shigo, ku shigo yalla bai. Ku shigo.
Na yi ne?
A'a.
A kyaje ban ɗaki. Wallahi kyaje ban ɗaki.
Eh.
Ya zaki zama mun yaji? Eh, da mai kawai a cikin abinci. Farin magi, farin magi zaki samu a cikin abinci.
A hakan ma baka gode ba?
Ban gode ba.
Wallahi dole ka gode. Tunda ba kai ka kawo ba.
Wallahi.
Ita ma wanda take farautawa ita ma ba ita ta kawo ba.
Awo, to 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 to.
Ni ce ne a bakin ƙoƙari na zuba farin magin.
La ke ce ba ina?
Ha?
Shi zaki yi wuni shiga ban ɗaki, ki ɗauki buta, ruwa ya ƙare kat.
Kwarai kuwa. Eh.
A wofi.
Baka ji an ce Allah ya bawa sarki lafiyar yin kashi ba? Ai kowa na yi.
Ka dole ba mutane guri.
Duk ran da ka ko uku baka yi kashin ba sai an kai ka asibiti an nemi likitoci sun fito da shi.
Wallahi abin. Eh, amma ba yaji ba, yaji ba ne.
Ha?
Ba eh, ba mai da yaji ba ne.
Ba yaji ba ne. To dai wallahi wannan mara da cika ta na sayo man gyaɗa sai ka biyan cikon kuɗi na Allah.
Ke
Allah ba za ka fita ba sai ka biyan. Bata kawo ba to. Bata kawo ba ka kawo ba. Shikenan dole sai an kure ni? Ina bakin ƙoƙari na kuma kuɗin masu gawayi ma da ake bi na Allah ba za ka fita ba sai ka biya.
da ai ke ya
Yawwa ai gas din ya kare tunda bata kawo kuɗin ba ai ba duro ba. Dan haka sai ka biya ni wallahi.
la sauƙi.
Eh to ya sauke abin da ya fi haka ma.
Zo mu je mu yi magana.
Eh mu je din mu je.
A natsa za a yi maganar nan.
Ya mu je to mu je mu je.
Kin gani?
Ha?
Tunda bata kawo ba ai wani kin san lallurar rayuwar da yake.
Eh mu je to.
Mara mutunci, ai na yi fushi.
Ya dawo. Ya dawo Zee baby.
Na ji shi da kunnuwana.
Mun shiga uku. Mun shiga uku Zee baby.
Da kai da wa? Kai dai ka shiga uku. Me ya haɗa ni da shiga uku?
Kamar ya?
Kamar yadda ka ji.
Kin san wa nake nufi kuwa?
Na san wanda kake nufi mana, ba mai gidan kake maganin ya dawo ba?
To amma na ga kamar baki damu ba.
To ni me ya da damuwa? So kake in firgice in fita yi na kamar yadda ka firgice? Akan me? To wallahi barka ji in gaya maka, da yanzu zai shigo ya zo ya kama ni da ni da kai, da na fi kowa jin daɗin haka.
Hasbunallahu wa ni'mal. To bara ki jin gaya miki. Wallahi ba shi kaɗai ba ne, har da 'yan sanda.
Eh? To kuma me kayan sanda?
Wannan ba matata bace. Wannan ita ce matata ta ainihi. Kun gani ko?
To ai wannan inda kake cewa mata gaba ce, ai ita muke gani yanzu akan wannan hoton.
Haba yallaɓai. Ku duba ku gani dai. Ga matata nan Zainab Wakili. Ita na aura. Ita na sani ba wannan ba.
Kai, subhanallahi. Wato ranka da ina ganin fa wannan mutumin gaskiya akwai abin da ke damunsa.
Wallahi babu abin da yake damuna. Ku ne dai ba kwa gani.
In dai ba tuwo ne a idon ka ba, ya za ka kalle mu ka ce wannan ta hoton ba ita bace wannan tsaye?
Ga abu a zahiri amma ka cije ba matarka ba ce?
Wallahi ni matarsa ce. Tare aka ɗaura mana aure ni da shi.
Kin ga ba sai kin yi rantsuwa ba, dukkan mu mun tabbatar da ke matarsa ce.
Wallahi ƙarya take yi. Ba matata bace. Ban san ta ba. Ban taɓa ganin ta ba.
Kaga, ƙara duba dai ka gani sosai. Kaga, ya isa haka. Bayar Allah, kina da gaskiya.
Haba yallaɓai. Ya za ka ce haka?
Kaga, yarinyar nan ta fi gaskiya a cikin wannan al'amarin.
Gaskiyar mai tafi ne. Wace gaskiya ce da ita ranka ya daɗe?
Mutum da matarsa ya dinga gudunta ba tare da ta mishi komai ba? Wannan abin yana min ciwo wallahi.
Ya ce mu zo gidansa zai nuna mana hujjar da cewa ke ba matarsa ba ce. Ya zo kuma ya nuna mana hujjar, mun tabbatar da kuma ke ce matarsa. Saboda wannan hoton da shi yake takama, gashi kuma ke ce a jikin hoton. Mu kuma mun gamsu. Mu za mu tafi baki ke da mijinki. Ki ci gaba da yi masa addu'a. Ki riƙa yin sallar dare, ki roƙa masa Allah. Allah ya dawo da hankalinsa. Sai an jima.
Yallaɓai, yallaɓai. Dan Allah kar ku tafi ku bin da yarinyar nan a gidan nan. Wallahi ba matata bace.
Ka yi haƙuri. Saboda mu duk abin da muka gani shine wannan yarinyar matarka ce. Ba za mu taɓa yadda cewa wannan ba matarka ba ce ba. Saboda haka ka yi haƙuri ka ci gaba da zama da ita.
Wallahi kina da matsala. Kina da matsala Zee baby.
In dai wannan ne ai ka daɗe kana gaya mu.
Ya za ki dinga so asirin mai tono? Me ya ribar ki akan haka?
To menene?
Don wani ya zo ya gan mu. Kar fa ka manta fa Allah yana kallon mu.
Kin ga dakata. Dan na san yanzu Allah dai ya sa ba wa'azi zaki mun ba.
Ka fa san na san ka. Ka tsani maganar wa'azi.
To yanzu ya za a yi?
Maganar kwana a nan yanzu babu shi. Gida zan wuce.
Haba, haba. Kin ga na gaya miki ba abin da zai faru. Ba wanda yake shigo min ɗaki.
Kai, ni fa tafiya zan yi. Amma tun da ka ce haka zan dawo bayan magariba.
Haba zibibi.
Haba, na ce maka zan dawo.
Dan Allah dan Annabi ku bar yarinyar nan a gidan nan. Ku tafi da ita, ba matata bace.
Kaga Nazir, kai haƙuri. Abinda oga ya turo mu shi muka yi kuma shi za mu je masa da bayani. Wannan babu inda za mu tafi da ita. A nan gidan za mu tafi mu batta.
Wallahi ba matata bace. Wai sau nawa zan gaya muku haka ne?
Ba mu buƙatar rantsuwarka. Mu dai shaidar da muka samu ta ishe mu je mu kai mu oga ita. Abin da nake so ka sani shine duk abin da muke buƙata mun riga mun samu kuma za mu je mu da oga da wannan bayanin.
A'a, a'a, dan Allah kar kai haka.
To, ya kake so a yi?
Abin da nake so shine ku tafi da ita. Ku gaya wa ogan cewa ni ba matata bace. Ba matata bace.
Ina zuwa.
Aha, ina so kai akai.
Hoton da ya ɗauko nuna mana cewa shine hujjarsa, cewa wannan hoton zai tabbatar mana da ba matarsa ba ce. Da ya ɗauko hoton ya nuna mana sai muka ga wannan wadda muka tafi da ita, ita ce a jikin hoton.
Ha, ta shi kenan kes ya ƙare.
A'a ranka ya daɗe. Bai ƙare ba.
Bai ƙare ba kace? To me rage kuma?
Abin da yake faruwa shine ya kafe wannan ta jikin hoton ba matarsa ba ce. Kuma abin da yake bani mamaki ma shine har rantsuwa yake yi, ya kafe lallai cewa ba matarsa ba ce ba. Bai san ta ba kuma bai taɓa ganin ta ba.
Kai, ka dube shi da sosai, anya mutumin nan baya shaye-shaye kuwa? Kansa ɗaya?
Gaskiya ranka ya daɗe, ni kaina ina kokonton hakan tare da shi.
Yanzu kuna ina? Kun baro gidan kuwa yanzu kuna can?
Yanzu haka muna cikin gidan.
Shi kuma fa yana ina?
Gashi nan muna tare da shi.
Ita kuma matar tasa tana ina?
Ita ma ga ta nan muna tare da ita.
Ha, to shikenan, tunda ku kun tabbatar da duk shaidu cewa matarsa ce, ku baro ta a can ku yo taho ku.
Okay sir. Bincike ya tabbatar mana da cewa wannan yarinya matarka ce. Don haka a nan za mu tafi mu barka da ita.
Yallaɓai, wallahi wannan ba matata bace. Ban taɓa ganin ta ba. Ban san ta ba. Ban taɓa ganin ta ba sai yau. Ta ya za a tafi a batta a cikin gidana? Saboda me?
Ga ta nan, ga ka. Ruwanka ne ka ɗauke ta a matsayin matarka ko akasin haka. Amma dai ga ka nan mun barka da ita.
Ha! Wai wa ya ɗaura mun aure da ita a cikin ku da kuke tabbatarwa da cewa wai matata ce? A ina ku tabbatar da haka?
Kaga, kai ka tabbatar mana da hakan da kanka. Saboda haka, da maganar ka za mu yi amfani.
Wallahi iyayena ba da wannan suka ɗaura mun aure ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me ya same ka haka abban Junior? Waye juyar min da hankalinka?
Ke, ki fita daga harkata na gaya miki.
Allah ya isa da duk wanda ya raba tsakanina da kai. Ban yafe mishi ba. Duk wanda ya mana haka, wallahi bai kyauta ba, ya zalunce mu.
Ƙarya kike yi. Wallahi ni ba mijinki ba ne. Yallaɓai, dan girman Allah ku raba ni da yarinyar nan. Da ganin ta ba mutum ne kirki bace. Jikina yana bani, cutar da ni za ta yi.
Sun zautar min da miji, wallahi sun zautar min da shi. Kaga abin da nake gaya maka yallaɓai?
Kaga Nazir, ka shiga cikin hankalinka. Ku zauna da kai da matarka, ku daidaita. Dan duk wannan ihun da kake yi ba daidai ba ne.
Haba yallaɓai. Ya za a zo rana tsaka a liƙa min wata wacce ban sani ba, a ce wai ita matata ce, kuma a hakan ku dinga gani na wai bani da hankali. Wallahi da hankali na. Da hankali na wallahi. Wallahi ba zan taɓa yadda da wannan a matsayin matata ba.
Za mu tafi mu bar ku kai da ita. Amma ka sani duk abin da ya faru da ita kai za mu riƙe.
Ha? Yallaɓai.
Wannan shiri da kuka kalla kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.